Wannan hari irin na kwanton ɓauna da aka kai wa dakarun Najeriyar dai ya faru ne a kusa da garin Kawuri da ke ƙaramar hukumar Bama, lokacin da dakarun Bataliya ta 202 da kuma ta 222 ke kan tafiya a hanyarsu ta gudanar da ayyuka irin na tabbatar da tsaro. Rahotanni sun tabbatar da rasuwar Laftanar Kanal A.S. Paiko da kuma Laftanar Kanal S.I. Iliyasu, waɗanda ke jagorantar bataliyoyin na 202 da kuma 222. An kuma rawaito cewa baya ga manyan sojoji da ke jagorantar yaƙin, akwai ma ƙarin wasu sojoji da dama da suka rasa rayukansu, wasu kuma sun jikkata, yayin da wasu suka ɓace ba a ji ɗuriyarsu ba. Harin ya kasance mai tsauri, inda aka kai farmaki cikin gaggawa da kuma shiryawa sosai. Wannan hari na nuna cewa har yanzu da akwai barazanar tsaro daga ƙungiyoyin ta'addanci a yankin arewa maso gabashin Najeriya, duk kuwa da irin ƙoƙarin da hukumomi ke yi wajen tabbatar da tsaro da kuma dawo da zaman lafiya. Sahura Usman, FVM Hausa International.